أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم، بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا، ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ba mu gushe ba dai ba, muna nan cikin Suratu Saba'a, aya ta 40 daidai za a tashi. Kafin haka, wani ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, in Allah ya sa na samu an bani izini, tambayoyi na guda biyu ne.
Taufa, bashi, bashi haka. To, na ce bashi, bashi, wani ba komai yi.
Yawa, na farko da malam ya ce, Kamar bayanin da aka yi cewa idan mutum yana da 'ya'ya a matsayinsa na uba, to idan ya ba ɗaya daga cikinsu kyauta, kyautan wani abu, dole ne sai ya ba sauran gaba ɗaya kafin kyautan ya inganta.
Eh.
To wannan uba ne, sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa aka sace masa mota. To shi kuma yana da ƙarin mota fiye da guda. Sai ya ɗauka ya ba shi wannan ɗin wanda aka sace masa mota. Ba tare da ya tanada masa sauran wani abu bai kama da haka ba. Ya halatta wannan kyautan shi ɗan ya karɓa?
To, alhamdulillah, kamar dai yadda aka ce bai halatta mutum ya fifita ‘ya'yansa ba, amma wannan babu fifita ‘ya'ya ma a ciki ai. Kusan mota wannan matacciya ce, mota ce ta hawa. Mota ce ta hawa, amma kila da ta haya ce, ina neman kuɗi da ita, ina wane ne da asara ta faɗo masa. To kaga nan ne kila za a duba, ko shi ma ya kamata a duba cewar kuɗinsa ne suka zabge suka abin nan, sai aka tayar da shi. Ai kaga ba wata kyauta ce ta daban ta musamman shi ma yayi kuɗi banda 'ya'ya. To wannan wani nau'i ne kamar taimako taimako ya so yi kama da wancan kyauta, amma kowa ma na san kowa ina fata, duk da a ƙa'ida ai ya kamata gidan kansa akwai asusu da suke da shi na mu'amala. Kowa a wata zai ci da kaza ya kawo, kowa ya kawo. Idan masifa ta samu wani a cikinsu, sai a tayar da ita maimakon a tafi anguwa neman taimako. Sai a ɗiba daga wannan asusu sai a tayar masa da kayansa. Ba ganganci ba, ba menene ba, in ya same shi mutumin da kuma duk zai ba da irin wannan kuɗin ya bayar ne wa wannan jama'an wannan tafiyan, bai fata Allah ya kawo a taimake shi. Duk da ba shi ne asalin irin wannan ta'aminu ɗin. Abin nan baya fatan wani a ce wata rana bala'i zai same shi a zo a taimake, ya taimaka tun kafin masifar ta same shi. Kila taimakon da yake yi sai Allah ya toshe masa masifar shi. Ya tare masifar tsautsayin da zai zo ya same shi, shi baya samu sa. Saboda ga abin da ke cikin zuciyarsa. To kaga wannan ba kyauta ce ba ta mallaka. Wanda mutum yana zaune a mallaka wannan kaza, a mallaka wancan kaza, a mallaka wa kaga kaza mai rai ce. Ba rai na rai na a yanka ba, za ta yaɗu. Haihuwa take. Wata rana sai ka same shi da shanu. Maimakon kaji dan ta haɓaka. Shi ko wannan mota yake da ita ta hawa, shi kenan sai ta faɗi ko aka sace ko aka yi menene, mafi ce ga wancan ɗauki. Tunda dama ƙarshen ta ai zirga zirgansa da yake da menene nawa ban ma ya fi yawa daga nashi. Sai ka ga mutum kan sai wa ɗansa keke na zuwa, wannan yaya ne guda biyu, kaga ba iri ɗaya, wannan firamare ne nan zai gangara ya je, wancan ina can jami'a can inda in an saya wa wannan mashin ba za a ce wannan ma saya masa mashin ba. Inda yar kwamar kanin wancan wannan ya ce ɗauki kai kuma wannan, kai kuma ga mashin can ɗauki. Duk da baki da haka za a ci gaba da yabon nan. Wannan idan an yi wannan shi ne zai sa abubuwa su zama tsaka-tsaki, abubuwa kullum dole za a lura da maslahan yadda abin ɗin ke tafiya. Ba kyauta ce ta a gina shi ba, kyauta ce da tafiyar da rayuwarsa. Kamar abinci ne idan aka kawo. Ɗan shekara 2 zafin da zai ci, ɗan shekara 30 abin da zai ci daban. Ba za a ce to sai a yi daidai da daidai ba. To wannan haka daidai buƙata daidai wannan lamarin yake bai daidai da wancan ba. Na'am, daidai yanzu.
To malam, tambaya na biyu kuma shine dangane da wannan sallan shafa'i da wuturi da muke yi.
Na'am.
To shi wannan shafa'i din wato yana ya tafi cikin jerin wannan masna masna ɗin ne da aka faɗa ko kuma matsayinsa daban ne, ko kuma ya ake yin niyyarsa shi shafa'i ɗin?
Eh. Gaskiya ne. Abin da ake cewa dama gaba ɗaya sallar shafa'i ce da wuturi. Illa shafa'in ne ya zama raka'a 5, raka'a 10, shafa'in nan wata ran ya zama 20, shafa'in nan yakan zama 100. Wuturi na nan guda ɗaya. Iyakaci wancan shafa'i wanda aka zo ne har aka zo da mustahabi a karanta mai take da suna sabbe da kulliya da falaki da nasi, wannan shi ne karanci inda ake tsayawa a shafa'i, ƙarancin shafa'i ne.
Amma dogon shafa'i kamar irin namu, ai kaga tun daga bayan sallar tarawihi da sallar isha'i tarawihi ne, in ka kira shi haka shafa'i ne, in ka kira shi haka tahajjudi ne, in ka kira shi haka duk ya ɗauke wannan duka wani bata lokaci ne, sallolin dare ne. Mun yi mun yi ana ta tayi ana ta yi can aka ga ga huɗu ta leƙo. Ana fafatawa ana fafata huɗu ya tarfi ƙofa. Ita ɓaci ai wuturi kawai. Allah ya kai mu gobe. Saboda kana ba ta da wani niyya daban, nafila ce. Ba wata sallah ce daban ba to an yi niyyar tarawihi, an yi niyyar ashan, an yi niyyar qiyamul laili, an yi niyyar tahajjudi, an yi niyyar kaza. Wannan duka wani abu ne na rashin menene za ce to ana iya kiran shi jahilci ba kawai. Nafila ce. Mutlaka ba ta da adadi, salatul laili masana masana. Shafa'i ne. In shafa'i aka yi guda biyu shafa'i ne, huɗu shafa'i ne, 20 shafa'i ne. Wuturi ko guda ɗaya wanda zai zo ya kulle yadda abun ba zai iya rabuwa ba. Shi da kawai. Allah, na'am.
Ɗaya ne ma.
Me kalme ta kawo ku?
Fi a'naqihim as-salasil.
Eh, don abin nan, kaga ai sarƙa ita ce salasilu in kana neman ta irin karatun aljamalu raƙumi. At-ta'iratu jirgin sama. To in irin wannan karatun ne. To shi ne zaka ce to wannan salasilu sarƙa ne. A ganalu ƙoƙomi abin da ake ɗaure wuya da shi dangwal, gasan dangwal abin da ana ɗaure wuya a wuya a wuya shi ne ƙoƙomi. Sai da ka sarƙoƙi ne ga fasa masa sarƙoƙi ko wanda ya tafi. Alaikum salam.
Rana irin ta yau ana sa ran ganin wata yake ba ba.
Eh.
Yan uwa wa'inda ake tare da su za ka ga suna su suke watan ga wata yau har za ka ji a maganganun su kamar akwai rashin ladabi. Kuma in an cika su suna ganin abin da ke ba. Wa'innan maganganun suna iya jawo aikin su matsala ko yana da
Eh, duka magana mutum ai bai halatta ya faɗi wani magana da zai faɗi sai ya san hukuncin Allah kan aikin da shi. Sai dai kuma waɗannan suna daga cikin tambayoyin daren itikafi. Ka san irin wannan tambayoyin suna nan irin su. Kaga wannan tambaya ta tafsiri bai kamata ta shigo a nan na daren itikafi ba. Na mai kalmomi salasilu da galaluhu wannan ta tafsiri ce. Tambayar malama wancan na dai ba shi amsa dai kawai, amma tana cikin tambayoyin daren itikafi. To haka wannan tambaya ta ka amsa ba wai babu amsa ne ba. Bai kamata duk abin da mutum zai faɗi ai tsari na Allah, Allah ake bi sai yadda ya tsara. Abin da ya tsara shi ne, abin da bai tsara ba shi ne ba. Yadda ya so haka yake fitar da abin, sai a rungumi kaddara yadda ya tsara. A yi shi haka shi ne mai daɗin, shi fi alheri a gare mu a ga wata, shi fi alheri a gare mu ba a ga watan nan ba. Mu kawai duk inda ya san an wata bi muke yi. To duka wa'annan suna daga cikin tambayoyin daren itikafi, sai a bar wa daren itikafi tambayoyin shi. Eh. Karatun jiya? Ina mai? Eh?
Aya ta 30.
To nan wannan ba na daren itikafi ba ne ba. 38. Na'am.
Inda Allah ke cewa allazina yas'una fi ayatina mu'ajizina.
Eh, 38. Na amma nan haka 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 faɗi tambayar ka.
Da aka ce ala wajhi ta'jiz lana wa li rusulina.
Eh.
To shi sanan ƙarshe kuma aka ce ga hukumar su.
Eh.
To shi daɗi idan ya ci karo da irin waɗannan. Shi mai zai iya?
Eh. Shi ma nafsa shi. Yanzu misalin wanda suka tsaya za ka iske idan mutum ya tashi yanzu ce zai je ya buɗe makaranta. Ba makaranta ba ma ba kila ɗalibi ne, taɓa alli taɓa danko. Ya ɗan samo ‘yan wasu abubuwa yana son ya koyar da mutane A nan masallacin anguwansa sai ka ga an yi cakansa. Abokansa ɗalibai neman karyewansa suke yi abin kunya. Dottawa in ba mai da hankali ba, neman ganin bayansa ake, mutakabbiri ne. Wane ne wane ne nema ake a karya shi. Shi ko tsakaninsa da Allah ya tashi ne yana so ya taimaki shi ma ‘yan uwansa, ya taimaka wa addini nan da ɗan abin da Allah ya bashi a taru, shi mai samu lada kan haka. To sai ka ga ana neman, idan jama'a suna taruwa da yawa yanzu nan kaga ana nemi a dakatar da shi, bai da kunya. Maimakon a nemi rashin kunya mana a bashi, to kai ga rigar kunya ka dinga sawa, ka ji ba a da'awa ba kunya. Kai ga yadda ya kamata, kai ga yadda za a yi amfani da wannan baki nasa kafin ya dushashe, a yi amfani da shi da zai taimaki addinin musulunci. A kan haka ga yadda za a yi in koyarwa ne, muna son mu yi wa inda za a koyar. Dama muna da buƙatar ɗalibi a wuri kaza, har akwai karatun, amma karatun ka yana da matsala, in wata matsala ce a gaya masa. Amma wanda ya tsaya sai ya hana wannan karatu, kaga wannan suna daga cikin masu sukan ainihin hanyar Allah. An tashi za a taimaki hanyar Allah, wani ya tashi ya dinga suka wannan hanya, me wannan aikin ba zai je ko ina ba sai an karya shi, sai an nuna na ƙasansa, sai an nuna gazawansa. Wani ya taso ya ce bai da nawo, wannan ya taso ya ce bai da fasaha, wancan ya taso ya ce ai ma karatunsa baya tacewa, babu inganci, babu kawai kare da doki kwabawa yake, wancan ya taso ya ce bai da kaza. To wa'innan masu cewa wane bai da nahawu, wane bai da balaga, ba ni karatunsa ba ta khariji ba ta hakiki, wane bai iya larabci ba, wa'innan makomansu jahannama. Tunda ba wani abu suke nufi da wannan abu ba, karya mai yi ne kawai ake nufi, karya mai yin. Saboda haka nan in an bari a koma a zauna haka su ci gaba, a ci gaba da kallo, a ci gaba da sharholiyan da ake aikatawa. Tunda babu mai bashi da kaza, bashi da kaza ya bari. To kai da kake da kaza din da kake da kaza, ina naka? Ba zai ka tashi ka kafa naka ba, ka nuna mutane ga gaskiya, mutane ko in suka ga gaskiya, wurin gaskiya za su koma, shikenan. Amma waɗanda aikinsu ne kawai da an ce wane yana ga littafi, idan aka sa littafi, mutum ya rubuta littafi haka, in aka kalla mutum ya dinga dariya, ka ga irin ma larabcin da ya rubuta, kaga sa'u fi ayati da ne da kyakkyawan niyya aka yi, ai ta suka, ai ta caccakarsa, ai ta menene, kai ƙarshen ta zaka ga tafsiri ne. Kila mutum sai a ɗauki wani tafsiri na babban mutum, a ɗauki kafin a yi tafsirin a yi ta neman ‘yan iskan ƙasan, wannan ya caccaki tafsirin, wannan ya gurguje tafsirin, wannan ya rikito da kaza ce, wannan ba kaza a ciki, wannan ba kaza a ciki, wannan ba kaza. Kaga sa'au fi ayatina. To wayannan mutane ba za su kai labari ba, mu'ajizi. Za ka tadda shi wannan wanda ake caccakan ya shiga ko'ina, in an gan shi ana kirma, ana ganin darajansa, ana ganin kimarsa. Shi ko wancan mai soke-soken sai ka gan shi ɗan iska a gari tare da ‘yan iska a gari, wanda bai wuce a dafa shayi zo isha ba. In a irin nan ne bai wuce ka ta same shi kasan bacci an haɗa masa shayi na sha, ko a zango ko a kwata. Ustazu ne ya kai ustazu, prof ne, ya daga wannan ya wance kalar da shi, ya daga wancan malamin gari ne ya kifar da shi, ya daga wannan bai da kaza karatunsa, ya daga wancan, amma ko kai ka kanan baka da shayi. Sai ka same shi a rumfar yaron shi yana zaune, ina iya yi hira, ya gama a saya masa tsire ya tafi gida, ko a sayo tsiren a ce da shi. Aka ga mu'ajizi kasassu ne, ba za su je ko ina ba, kuma a lahira ulaika fil azabi muhdaru. To kawai duk inda aka taso aka fa wani aikin alheri, to sai ka ai kaga shine shekarun da suka gabata kamar 30 da ta wuce ko 40 da mala, akwai malamai ba girma ba arziki, malaman nan suka yi shiru.
Sai a ɗauka ba nan aka ta an taɓa na ga wani mahaukaci da ya littafi ya ce Ahalari daga farko har ƙarshe ba aya ba hadisi. Wai sai aya ɗaya. Ce kai ne baka san ayan da hadisin ba, ka zo ka zauna a nuna ma ayoyin da ke cikin Ahalari, a nuna ma ayoyin da ke cikin abin nan cikin Ashibawi, a nuna ma ayoyin da ke cikin Muktasar, a nuna ma abin da ke cikin kaza, a nuna ma abu na cikin ainihin na cikin Iziya. Amma ka tashi haka kawai ka faɗo ka ci mutuncin bayin Allah suna zaman zaman su, kai wallahi ba za ka kare da duniya lafiya ba. Kuma ko yanzu ba da lafiya kake zaune da duniya ba, kana zaune cikin wani matsatsi, cikin kaskanta, cikin wulakanta a tsakanin jahilai wanda ba san addini ba. Ai su kan malamai ba ƙaramin abu ne ba. Sa'au fi ayatina. Allah ce na mu'ajizi ba za su je ko ina ba. Ka ɗauko ka'idan da wa sai ka tar da sahabi kaza ya musulunta, yana koma ya musuluntar da anguwansu. Me ya sani a lokacin na aya nawa ya haddace, sura nawa ya haddace, ya ce nasara. Idan nahawu ne, idan balaga ne, Abu Jahal ma mai nahawu da balaga ne. Abu Jahal. Imrul Qaisi shine limamin su. Da shi ake kafa hujja. Shine kundin su na haddacewa. Sai da kanan duk mai bata addini wannan mu'aji, duk da dai ita ma ba ta yi saboda ayan ba ta yi kamar da karatun itikafi ba. Amma dai wannan haka matsalan yake. Haka yake har masu da'awa, masu yara an suka tashi ya buɗe makaranta, ya je nan ya dawo, ya zauna ya nuna wa wa'annan, ya nuna wa wa'annan, wasu su je su dinga zaga ana jahilin banza, ai gashi gashi nan kaza kaza, ba abin da ya iya. Amma kai ka iya karatun syllabus. To haka. To masha Allah, to mu je yanzu karatu ba da ba ma na abin nan ba, ba na itikafi ba. An karanta aya. Allah ta'ala ce wa yawma nahshuruhum. Ka tuna musu ya Rasulullahi wani rana, babbar rana tana zuwa. Ya hashuruhum jami'an, Allah zai taro su gaba ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ika. Tabuwa ka gane ne insu da jillu an haɗu, ga mala'iku an haɗu, ga annabawa sun haɗu. Sannan thumma yaqulu lil mala'ikati, ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu. Shin wa'annan ku suke bautatawa? Ga mala'iku tsarkaka, mala'ikun za a tambaya. Lil mala'ikati, iko Allah, ga mai laifi ba tambayi mai laifin ba, aka tambayi wannan mara laifin tukuna. Ka duba ala haddi kenan, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wanda aka kashe shi, ko a ce misali yadda ma wace wanda aka binne ta da ranta saboda gudun talauci ko gudun mata ko gudun kaza, ita za a tambaya me kika yi musu aka binne ki da ranki, me aka yi muku? Sai dai ta ce Allah tambaye su, ni ma ban sani ba. Wannan ne ake ce duk wanda ya kashe wani gobe kiyama, shi wanda aka kashe za ta tambaya, kai me ya same ka, ya aka yi haka, hancinka daban, kanka daban, kanka daban, sai gashi nan Allah tambaye shi me na yi masa, ya fasa min kai, ya ɗaure ni, ya yanka da wuƙa, a tambaye shi me na yi masa. To kai bawan Allah me yayi ba? Mutum zai ya ce kuɗi nake nema, bai bani ba isa na kashe shi. A'a mulki ya tare min, don haka nan isa na kashe shi. To in ya faɗi wannan amsar za ta fidda shi. Isa aka ce idan amsa ta bayyana galiba ne ba a faɗi ta. To haka za a tambayi mala'iku, wayannan ɗin nan me shi su ku suke bautatawa? Ya qul lil mala'ika a haula iyyakum kanu ya'budu. Zaka ga ladabi wanda mun kasa koyon shi.
Da za ka ce maka wannan kai yake bauta, za ka ce ha ba ni ke bauta ba, wallahi ba ruwana ni, ba ni ke bautatawa ba. A ba magana gaban manya haka. Kai mai isa aka yi kaza. To sai ka koma ka tambayo zuciyarka tukuna, ka yi tunanin me za ka faɗi ta inda za ka san da wa kake magana. Ka dubi mala'iku, abun da zai fito a bakinsu kawai subhana. Subhana. Anta waliyuna min dunihim. Kai ne mai gidanmu, kai ne masoyinmu ba su ba. Saboda haka nan, kaga nan kai tsaye ba ce, a'a ba haka ba ne ba. Ko ce aka ce, ya aka yi kabar wannan shigo cikin masallaci? Ce ai ana ka kwana kwana shiga menene menene shiga, za ka tambaye ka ga ka ce, ai sai ka san irin maganar da za ka faɗi, wanda ya tambaye ka inda sama da kai yake. Dole ka duba da maganar da za ka gaya masa ba za ka tada masa da hankali ba tukuna. Da dai mala'iku ga hujja ga dalili ga wane ne ga ma an nemi a jefa masa kace zaki ya tabbatar maka. Mu dai kai ne mai gidanmu, anta waliyuna. Kai ne majibincinmu, kai ke taimakonmu, ba mu da wani sai kai min dunihi. Bal kanu ya'buduna al-jinn. A'a, a bar wannan magana, mutanen nan aljanu suke bautatawa. Shaiɗan ne ya ce su biyo mu, shi kenan suka fara biyon mu. Kaga wanda isa aka yi shi ne aka bautatawa, shi aka bi. Ya'buduna al-jinn aksaruhum bihim mu'minun. Yawancin su dai da aljanun nan suka yi imani. Akwai bauta daban-daban, amma bauta ta hanyar shaiɗan ta hanyar kaza ita tafi yawa. Shi kenan ma ai hukunci ya bayyana. Fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'a wala darra. Yau innan ba gobe ba, ba jiya ba. La yamliku ba'dukum naf'an li ba'd. Wani ku bai iya taimakon wani. In ma a duniya istamta'a ba'dukum bi ba'd, to a yau wani bai amfanuwa da wani. Wala darran, wani bai iya tarewa wani cutuwa. Wa naqulu lil ladina zalamu, za mu ce wa azzaluman wanda su suka yi saban, dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibuna, wanda kuka kasance kuna ƙaryatar da ita. Wannan su ne ayoyin guda uku ga bayanin malami daga aya ta 40 har zuwa 41. Waye ba ka kana dai aya ta 40 zuwa 41. Wa yawma yahshuruhum jami'a, ay al'abidina li ghayri Allah wal ma'budina, da wa'inda aka bautatawa min dunihi min al mala'ikati wa ghayrihim. Thumma yaqulu Allahu lil mala'ikati ala wajhi tawbih, wanda ta fiskan zargin su, kaman ana zarge cewa ba ko ne na kora a nan ba. Wala ka dan Bahaushe ba zai tsaya bai ce maka eh mu ne ɗazu. Ka biyo su da bulala ko ce to mu ne muka dawo. Ina ƙara gudu zai inda kace ba ko na kora daga nan ba. Ala waje tawbihi liman abadahu. A haula'i iyyakum kanu ya'budun. Atabarra'u. Nan take sai su yanke su yi bara'a min ibadatihim. Wa qalu subhanak. Ay tanzihan laka wa taqdisan an yakuna laka sharikun aw niddu. A ce kana da abokin haɗaka ko wata kishiya. Anta waliyuna min dunihim. Fa nahnu muftaqiruna ila wilayatika. Muna da tsananin buƙatan taimakonka, riƙonka, ɗaukan nauyinka. Eh? Eh? Me na ka tsallake daga idan? Ya da anta waliyuna min dunihi.
To, mu ba haka ba, fa nahnu muftaqiruna ila wilayatika. Eh? Yana gaban na da abin nan ɗin ko? Ya eh, to saboda kana wancan na jin an share shi an gabai da abin nan, tunda kofin nawa shi ne ƙarshe. Shi ne kofin ƙarshe, shi ne wanda aka rubuta daga baya aka share. Ko bari mu karanta mu gani ko zai kullo ko kuma an share shi ne daban. Fa nahnu muftaqiruna ila wilayatika. Ai kaga tafiya ta fi daidai ba. Anta waliyuna min dunihim ko? Kaga mai yi kamata. Fa nahnu muftaqiruna ila wilayatika. Muttarruna ilaiha. Fa kaifa nad'u ghayrana ila ibadatina? Mu yaran wani za mu kira wani wasu su zama yaran mu? Ai bai yiwuwa. Ya ma za a yi nad'u ghayrana ila ibadatina, mu kira wani imana da'a. Mu alhali mu masu da'a ne a gare ka. Ai wannan bai mai yiwuwa, mu bayi ne. Babu da buƙata bayi. Am kaifa nasluhu li an nattakhidha min dunika awliya'a wa shuraka. Ko kuma ce kaifa naslahu, ta ina za mu iya kyautatuwa mu cancanci li an nuttakhadha min dunika, a ɗauke mu waliyai ba kai ba. Ta ina muka cancanci mu zama mu ne iyayen gida wa shuraka abokan haɗaka? Ai wannan ma ba zai taɓa yiwa ba. Walakin haula il mushriku, sai dai wa'annan mushrikai kanu ya'buduna al-jinna. Aka ga aljanu sun kuban mala'iku sun kuɓuta. Ina na koyi bata? Bai fito ba, an share shi ko? Dan karanta kaɗan mu ji.
أي أنت الذي نواليه من دونهم لا موالاة لنا.
Da daga wannan kusan ma'ana ba ta da abin aka share ta. Ai ash-shayatin ba ya'buduna al-jinna. Jinna nan su ai jin ash-shayatin ya'murunahum bi ibadatina. Su shaiɗannu suke umarni su bautata mana. Mu ba mu ce a bautata mana ba, kamar yadda shaidanu kan sa a bautata wa wasu bayin Allah. Bayin Allah ba su san ma ana bautan ba. To hakan nan shaidanu kan sa wasu mutane su da aljanu suna bautata wa mala'iku wanda mala'iku ba su sa su ba. Ya'murunahum bi ibadatina aw ibadati ghairina. Fayuti'unahum, kuma su yi musu da'a bidalika. Wa ta'atuhum hiya ibadatuhum. Li'anna al-ibadata, da'a da suka yi wa aljanu, to da'a da suka yi wa shaidanu shine bautan da suka yi wa aljanu. Li'anna al-ibadata at-ta'a, kama qala ta'ala mukhatiban likulli man ittakhadha ma'ahu aliha. Ina magana da duk wanda ya riƙe wani abin bautatawa tare da shi. Alam a'ad ilaikum ya bani adama, ba mun yi da ku ba ‘yan adam, Allah ta'budu shaitana, kada ku bauta wa shaitan, ma'ana kada ku yi masa da'a. Innahu lakum aduwwun mubin. Wa ana ibuduni, ku yi min da'a ni kadai. Hadha siratun mustaqim. Ce aktharuhum bihim mu'minun. Yawancin wa masu bautan wani Allah da aljanu suka yi imani. Ay musaddiquna lil jinni munqaduna lahu. لأن الإيمان هو التصديق الموجب للانقياد. Shine gaskatawa mai wajabtar da ba da kai. Da dama an ce aya 40 zuwa da ɗaya, to tun daga ta 40 daidai da ta rage shi ne falamma tabarra'u minhu. Lokacin da mala'iku suka yanke daga wa'incan ainihin masu bauta, qala ta'ala mukhatiban lahum falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Yau dai yau la yamliku ba'dukum naf'an li ba'din wala darra. Taqatta'at bainakum al-asbab. Wata alaka ta taimakekeniya ta yanke a tsakani.
Wanqata'a ba'dukum min ba'd. Wa naqulu lil ladina zalamu, muna faɗiwa azzalumai bil kufri, ainihin zaluncin da suka yi ta kafirci wal ma'asi, ba'da ma nadkhiluhum annar, bayan mun shigar da su wuta, dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukazzibu. Shi abin da kuke ganin haka ne, haka ne, haka ne, to ta tabbata yau gashi nan kuna sha, ko ci gaba da sha. Fal yawma ayantumuha, yau idonku ya gani, kun gani da ido. Wa dakaltumuha jaza'an litakdhibikum wa uqubatan ladabi lima ahdathahu dhalika at-takdhib, ga abin da wannan ƙaryatawa ta haifar min adamil harabi min asbabiha. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Haka wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu dokokin ayi kaza a bar kaza, bayyinati doka Allah filla filla la yazigu anha illa halik. Qalu ma hadha illa rajulun, wannan fa ba komai ba ne ba, kan ba ku ƙirga shi cikin komai, mutum ne irin sauran mutane, haka suke cewa annabin Allah. Kaga an gaya wa mai wa'azi haka, wannan min babi aula. Yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum, ba abin da yake so face ya tare ku daga al'adun iyayenku. Ko mu tafi daidai kan ayan din, ainihin ya tare ku amma ya abudu aba'u, daga abin da iyayenku ke bautatawa, su canza muku addini. Ba wani ba ne ba, mutum ne, kuma manufarsa guda ɗaya, canza muku ra'ayi. Wa qalu ma hadha illa ifku, suka ɗora cewar wannan ba wani abu ne ba, ƙarya ce kawai, maftaran da aka yanka gaba da gaba fa. Ga annabi, ga su, annabin na magana ya gama, ga masu sauraron sa suna ji, wa'annan tsagerun su taso su faɗa wa annabi haka. Wa qala alladhina kafaru, kafirai wanda suka kafirce da gaskiya suna cewa lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin, wannan ba wani abu ne ba illa yawo da hankali, jan hankali ne, sihiri ne irin na magana. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, kuma mutanen nan fa, ikon Allah, ba mu ba su wani littafi da suke karantawa ba. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Dai kamar maganar da muka fara jiya da malam Yaron nan da yake magana ce malam wane a Kano ɗan wuta ne, malam wane a gari kaza ɗan wuta ne, duk wanda ibi wane shi ma ɗan wuta ne, wanda ma duk aikata kaza ɗan wuta ne. Na gama gindin filarsa yake zama. Babu wani abu a hannunsa sai kwayo sai lafiya. Sai abu na kunne. Duk inda za ka gan shi haka. Wannan ke ce, to ai malam ka daina ba ɓata kanka lokaci, mutumin da bai iya karanta ma abin da yake faɗi. Larabcin ya kasa karantawa. Amma ya iya ce malam wane ɗan wuta ne, malam wane rijiyar wuta ce, wannan wanda duk iri shi kaza, wannan ma kaza, wannan ma kaza, sai ikon Allah. Amma kai aljanna. Duk wanda ya biyo ka aljanna. Da isa ce ta irin wannan galatsi gaskiya bai kamata a ce a zuba ido ce a bai kamata ka zo wurin ɗan wuta ka zauna ba. Daga yau kada mu ƙara ganinka a cikin mu. Ƙaranci in ma ba za ku yi wani abu ba. Kuma ma ya dace bai kamata a bashi haka ba. A je a zauna da shi ya ce to. Idan ya yarda lami lafiya mu zauna a gaban lauyoyi a warware magana, idan bai yarda ba lauya ya ɗauke shi ya kai shi gaban DPO. Ko da ya yarda ce to yanzu me kake so a yi ce ai min duk abin da ya dace, to abin da muka zaɓa kaka ƙara zuwa mana masallaci shine muke so. Amma yanzu mu je wajen dole za mu je wajen DPO da kai. A rubuta DPO ya sa hannu. Takardan ya sa hannu shi da gaban DPO. Daga nan a tura takardan duk wata cibiya ta tsaro ta cikin garin Kaduna. Idan aka sake ganin ka a inda muka ganka wani abu ya auku to shikenan. Za a iya ɗauka abin da aka dama kanka. Shi ne kawai abin da za a yi. Amma ba a ƙyale ba. Barin marasa kunya suna rashin kunyarsu kan janyo su ji daɗin ci gaba da rashin kunyarsu. Dole ƙarfe da ƙarfe ake ɓalla shi. Sai ka sa shi kawai ba gidansu kaje ba. A kana tafiya ne ya taka ba. Tare ka yau da gefe can iki ke zage-zage sau dubu nawa suka yi zage-zage na ruwan da su. Kai ka ji su daga wahala ka ji su. Kai ka je ka buɗo gidan da ka je ka samu su suna zage-zage kai kai wahala. Amma ka zo ka zauna a cikin mu kana kallon mu ba littafi tare da kai. In an jima ko tambaya za ka yi muna da ƙa'ida. In ka daga ka ce salamu alaikum na tambaya ina littafin ka. Nan ba zaune gari banza ba ne ba, duk wanda ka gani so yake zai iya karatun. Afuwa kawai da aka yi kaga yan itikafi ne. Yan itikafi ko ba makaranta suka zuwa. Sun zo bautan Allah ne. Shi kenan suka ce, a to ai wannan ma na cikin bautan Allah bari mu zauna. Amma ba don haka ba sai cewa ba ka tambaya sai kana da littafi. To amma kana da izinin tambaya. Ana magana ce dan itikafi ne. In ba da ba naka ba muna tafsiri haka ka zo ka je ka zauna babu tafsiri a ta shi ka. Mu ba haka muke ba. Ka zauna kawai iyakace kai ka duba mutum ya ji abin da zai ji ya haɗa abin da zai haɗa kawai ya tashi ce malam wane dan wuta ne, malam wane dan wuta ne, duk wanda ya shiga wuri kaza wuta za shi, wannan kaza zai je ha ƙyale kuwa kai. In ku wancan ɗaki da aka yi muku shi yanan gizo ka je kai ta faɗi wanda ya je ya gani shi ya kai kansa. Ko kana bautan Allah mai kai ka yanan gizo wurin koyon addini ne? Me yake a cikin addini? Ba abun da kai ka yanan gizo sai dai kai ma gizon ne. Shi kenan sai ku kare gizon ku, amma ba ka ɗebo kayan yanan gizo ka zo ka kawo mana masallaci a sawa'un ya yi daidai mai ɗauko mana ƙur'ani na cikin ƙur'ani shi muke so, na sunnan manzon Allah muke so, na littattafan bayin Allah da suka zauna da sahabban annabi suka girmama sahabban waɗanda suka biyo bayansa silsila zuwa yau, waɗannan su ne wanda muke sauraron maganar su. Duk wani wanda ya sa ya kauce daga wancan hanyar ya kama tashi yana faɗin abin da ya ga dama, ya zagi abin da ya ga dama, ce to ba a nan ba. Eh, lokacin ku ne za ka yi, amma ba a nan ba, a nan kam mu wuce ka. Nan ta ko za a laƙana madrasa.
Sawa'un ko wannan nan ko ba nan ko me ya ce ba ka zo da mu kai wannan shari'a ba. Saboda haka nan wannan wa ma atainahum min kutubin yadrusuna, ba mu ba su wani littafi da suke karantawa ba, ma'ana ba su ma karanta wani littafi ba, kawai mutum ne, yaro ne ina zaune sai tashi ce kaza. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, wa ma arsalna ainihin min nadhirin ilaihim qablaka, ba mu turo musu da wani wanzo kafin ka ba, ba akan umarnin Allah suke ba, mutane ne ‘yan al'ada. Wa kazzaba alladhina min qablihim, na kafin su haka suka ƙaryata lamarin an daɗe musalsal. Wa ma balagu mi ishara ma atainahum, ba su kai ɗaya bisa dubun abun da muka ba su ba. Fa kazzabu rusuli fa kaifa kana nakir, ya kaga makoman su? Hai, makoman ba kyau. Ya kaga makoman Fir'auna? Ya kaga makoman Qaruna? Ya aka kwashe? Ya kaga makoman Namarudu? Ya aka kwashe? Wannan kenan. Wannan su ne ayoyin ga bayani da malam yayi, bari mu bi mu gani. Yukhbiru ta'ala an halatil mushrikina. Allah ke ba mu labarin matsayin mushrikai indama tutla alaihim ayatullahi albayyinat wa hujjajuhu, da hujjojin Allah az-zahiratu, wa barahinuhu al-qati'atu adallatu ala kulli khairi, masu nuni akan duk wani alheri, annahiyatu an kulli shar, mai hana duk wani sharri. Taimakon su ake, wanda ya zo ina nuna maka ga alheri in ka bi, ga sharri in ka bi ta nan, kakka bi ta nan akwai sharri. Eh, ba tsohon bahaushe ya ce getta kayanka ba sauke mu raba ne ba. Mutum ne yana da kaya, wannan ya zare ya faɗi, wancan ya zare ya faɗi, wancan ya zare ya faɗi, kace mana salamu alaikum, gyara ɗaurin kayanka ina ta faɗuwa, ai kama ka da faɗa, ina ruwanka da ni, kaza kaza, ce a'a, na ce ne ka gyara kayanka, ba na ce maka sauke mu raba ba ne ba. Ibrahim, ka gane wannan Hausa? Gyara kayanka, in ba haushe ma gigiwa kace masa kaza kaza kaza, kace kai gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne ba. Tafi kan tun da ba za ka gyara ba. Wannan kan lafiya lafiya ko? To, ai yara. To daga nan gyara kayanka, ka sauke, ka sake ɗaure kayanka i daina zuba. Ba an ce ne sauke ka tsaya mu raba abin da ke cikin pickup ɗin nan ne ba, a kayanka da ka daɗa gyaggyarawa, ka daɗa tattoshewa, shine abin da annabawa ke yi. Allati hiya a'azamu ni'ma, wacce ita ce mafi girman ni'ima, ja'atuhum wa minna wasalat ilaihim, da kyautar da ta zo gare su. Al-mujibatu li muqabalatiha bil imani, wanda ya wajaba a tarbeta da gaskatawa, wat tasdiqi wal inqiyadi wat taslimi, tunda alheri ne zalla aka zo da shi, abunda aka hana sharri ne dan tagarya da aka kawar. Annahum yuqabiluna bi diddi, maimakon haka sai gashi suna tarbar wannan da kishiyarsa. Annahum yuqabilunaha bi diddi ma yanbaghi, da kishiya abun da ya kamata. Wa yukadzibuna man ja'ahum, suna ƙaryata wanda ya zo musu biha. Wa yaquluna ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu abahu. Kai yanzu in kai aka gaya haka yaya ya za ka ji a ranka? Kana nawa je ce kai wannan fa ba wani mutum ne kamar kowa, kawai sai yake raba ku da ra'ayinku. Ai kaga wannan mutum ya kai dan wulakanci, ya tsaya ma ya ce a saurare ka, a'a ga ma manufansu, in ma ba ku gane ba, ba abin da yake so ya cimma illa ya raba da iyayen. Ai hada qasduhu hina ya'murukum bil ikhlas lillahi, da yake umartan ku ku kebe da'a ga Allah, litatruku awaida abaikum, don ku bar al'adun iyayenku, alladhina ta'azzamu tu'azzimuna, wanda kuke ganin girman su, wa tamshuna khalfahum. Farattul haqqa, Bi qawli dhallina. Kaga suka ɗauki wancan maganar mutane suka soke gaskiya ta maganganun batattun nan. Kaga maganar da annabi can yake faɗi ko annabawan nan ke faɗi ko masu gyaran da suka ƙi karɓar magana. Wa'annan batattun da suka tashi suka zagaya suka yi nasu magana, sai aka ɗauki nasu aka bar maganar masu gaskiya. Walam yuridu burhana, ba su fa kawo dalili ba, wannan ne dalilinsu. Wala shubha. Fa ayyi shubhatai, to wacce shubha ce idan umiratir rusulu ba'da dallina, in manzanni suka umurci sashin batattu bittiba'il haqqi, fadda'u anna ikhwanahum alladhina ala tariqatihim, yan uwansu da suke kan hanya su, lam yazalu alaihi. Wa hadhihi safaha, irin wannan wauta, wa raddul haqqi, da soke gaskiya, bi aqwali dallina, da maganganun batattu. Ai kamar yanzu sau nawa za a yaɗa gaskiya, wasu su zo da ƙarya da shubuhohi da menene duk su wargaza gaskiya. Yanzu ba kiri-kiri ba ka za ka fara magana, sai da waye gari an samu matasa suna kyaman karanta littattafan fikihu. Ai haka suka watsa shubuhan, ba hujja ba dalili, kawai malam sai gashi mutane kowa so yake ne ya ce ya samar da abin da ya dace da abin da bai dace ba, ce wannan ya nuna fikihu kaza ne. Wanda fikihu kuma shine addini, shine shari'a. Idza ta'ammalta kullu haqqin rudda, in ka lura da duk wata gaskiya da aka soke, sai ka ga irin wannan hanya aka bi aka soke ta. Fa idza hadha ma'aluhu, in wannan shine makomansa, la yuraddu illa bi aqwali dallina min al-mushrikina, sai da maganganun batattu na mushrikai, wadda hariyina wal falasafati, a wannan zamanin kenan philosophers, maganganun wasabi'ina wal mulhidina fi dinillahi al mariqina. Yanzu da ba da maganganun Aristo ba da su Aflaton da Socrates yana aka tarkata aka nemi aka musulunci illa. Aka yabi ƴaƴan musulmai suka je su ne suke ɓanna, irin su Ibnu Sina, irin su wane ne, irin su Jaham, irin su wane ne, suka zauna suka dinga ɓata musulunci har suka raba kan al'umma, har suka ɓata tauhidi. Fahum uswatu kulli man radda al-haqqa, so ɗin nan wa'annan masu koyi ga duk wanda ya sauke gaskiya ila yawmil qiyamati. Walamma ihtajju, lokacin da suka yi hujja bi fili abaihi, waja'aluha dafi'atan lima ja'at bihi ar-rusul, suka sanya maganganun iyayensu ya kawar da abin da manzanni suka zo da shi. Ta'anu ba'da hadha bil haqqi wa qalu ma hadha illa ifkun muftaran. Gaskiyan fa kenan suka ce mata haka. Ai kadhibun iftarahu hadha rajul, ƙarya ce da mutumin nan da yanka, alladhi ja'a bihi. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi, haka kafirai suka ce wa gaskiya, suka ce wa Allah lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Ai sihrun zahirun bayyinun likulli ahadin. Takdhiban bil haqqi, ƙarya ta gaskiya ne, wa tarwijan ala sufaha. Aya ta 46 da 4. Walamma bayyana ma raddu bihi al haqq, lokacin da aka yi bayanin abun da suka soke gaskiya da shi, abun da suka kawo shi ya nemi girgiza gaskiya ya kawo da ita, wa annaha aqwalu duna martabati shubhati, maganganu ne ba su kai ma martaban shubha ba, fadlan ballanta ne ma a ce an takuna hujja, ba su kai shubha ba, amma kuma aka ɗauki maganar nasu. Zakara annahum wa in arada ahadun an yahtajja lahu, in wani ya tashi zai masa hujja, fa innahum la mustanadda lahu, ba su da majingina, wala lahum shay'un ya'tamiduna alaihi aslan. Fa qala wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Su ne asalin muftaran, su ne asalin makaryatan, don babu wani abu, ba a ba su wani abu da na littafi da suka karanto wannan maganan da suke faɗi su iyayen nasu. Wa ma atainahum min kutubi yadrusunaha hatta takuna a umdatan lahum, hatta zama hujja gare su su bar maganan manzanni. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir.
Ba mu aiko wani manzo kafin ka ba da ya zama manzonsu, ya karantar da su, ya nuna musu abin da ya nuna musu. Hatta ya kuna indahum min aqwalihi, har ya zama akwai maganganun manzon nan a wurinsu, wa ahwalihi ma yadfa'una bihi ma ja'at ma ji'ta hum bihi, hatta inda za su iya kawar da abin da ka zo musu da shi. Walaysa indahum ilmun, ba ilimi a wurinsu takamaimai na littafi, wala asaratun, babu maganganun magabata na ƙwarai min ilmi. Aya ta 45. Thumma khawwafahu, daga nan Allah ya gargade su, khawwafahum ma fa'ala bil umamil mukaththibina qablahum, ya gargade su da irin hukuncin da iwa al'ummu ka masu ƙaryatawa kafin su. Faqala wa kadzdzaba alladhina min qablihim, ai na kafin su sun ƙaryata. Wa ma balagu, su na yau ba su kai mai ishara ba, ai ma balaga haƙula'il mukhatabuna, wa'innan ɗinnan da ake magana da su ba su kai mai ishara ɗaya bisa dubun ma atainahum, da abin da muka ba wa can ba. Fakaddabu. Nan ma'ana kafiran yau ba komai ne ba idan an kwatanta su da na da. Ƙarfinsu da shubuhohinsu da menene ɗinsu ba su kai ɗaya bisa dubun annan da suka gabata ba. Ai al'ummul ladina min qablihim. Ainihin fakadzabu rusuli fa kaifa kana naki. Su wa'incan masu ƙarfin masu kaza ɗin ya kaga ƙarshen bi musu gargaɗi. Inkari alaihim wa uqubati iyyahum, da irin ladabin da na yi musu. Faqad a'lamana ma fa'ala bihi. Allah ya sanar da mu abun da yi da su minan nakali na azaba. Fir'auna dai can aka halaka shi a ruwa. Ƙaruna dai mutakabbiri, ƙasa aka gurza ƙasa aka narkar da shi da ƙasar. Girgizan ƙasa aka same shi aka narkar da shi da ƙasar. Wa anna minhum man aghraqahu, irin su Fir'auna. Wa minhum man ahlakahu birrihil aqim, irin su Adawa Samudawa. Wa bisaiha, wani da tsawa, bir rajafa, wa bil khasabi, da shafe ƙasar bil ardi, wa bi irsalil hasibi, da turo musu da iska min sama. Fahzaru ya haula'i, ko yi hattara al'umman Annabi Muhammadu, kada abun da ya samu wa'ancan ya zo ya same ku. Al-mukaddibuna an tadumu alal kadhi, kada ku dawama alal takdhibi, fa ya'khudhukum kama akhadha man qablakum. Allah kuwa ya kama ku muku azaba kaman yadda yawa na kafin ku azaba, wa yusibukum ma asabahum. To ina ganin nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu gobe. Muna nan Qur'ani mu ba ma rufe shi. Idan an ce an ga wata ce to shikenan Qur'ani Allah rufa mana asiri ba mu rufe ba, baɗi sai mu dawo kai kawai. Eh, ba rufewa. An kuma an ce ba ga wata ba falillahi alhamdu, kaga gobe yanzu muna nan. Sai ya ƙara. Na'am, wa alaikum assalam. Bari in ji. Hal indaka shay'u? Masha Allah, to yi maganan ka kai. Na'am. Me yake? Mahaifiyar sai Allah mata cikawa ko? Allah ta'ala ya gafarta mata. Eh. To Allah ta'ala ya gafarta masu. To. Don muna roƙon Allah ya baka nasara a cikin wannan abun mai wahala a ciki, Allah ya sassauta maka shi. Ainihin inda kuma alheri yake Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya kawar da hatsarin da ke cikinta. Allah ya bada kuma dukkan mai buƙata shi ma haka. Allah ta'ala ya biya bukatunmu gabaki ɗaya.
Allah ya sa mu cika da imani in ta mu ta zo. Allah kai mana taimako gaba ɗaya. To shikenan, yanzu sai a ajiye Qur'ani ba a rufe ba, a buɗe. Yawwa, idan gobe ba ga wata ba ku dawo. Saura ma muna ma nan dama ai ba mu je ko ina ba. In kuma an ga wata to yi gana alhamdulillah baɗi ba za mu sha wahalan buɗewa ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. جزاك.